Salatul Fatih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
في اسمة الله تعالى له من الناس.
A cikin kiyayewar Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama minan nasu daga mutane.
وكفايته من آذاه.
Da kuma iyaka wato ma'ana kare shi ne min azahum daga cutar su, wato ma'ana ya tsare su, ya tsare shi.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
والله يعصمك من الناس.
Allah ya kare ka minan nasu daga mutane.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
واصبر لحكم ربك.
ka yi haƙuri ga hukuncin nan na Ubangijinka.
فإنك بأعيننا.
Cewa kai kana maganan mu, wato muna nan muna duba ka, ba wani abin da zai same ka.
وقال.
Wa qala ya ce,
أليس الله بكاف عبده.
Yanzu Ubangiji bai zamo kafin abdahu ba, mai isan mai ishe wanda zai isa bawansa.
نعم. قيل.
Wato ma'ana ga abin ya zo ne ma'ana istifami ne, ikirari ne a magana da ake magana. Wato ma'ana Ubangiji madaukakin sarki dai ya ishi bawansa, zai kare shi. Shine abin da yake magana. Domin duk lokacin da nafayi ya zo kuma aka samu inkari a wajen, kamar yana nuna mubalaga ne wajen karewar Allah. Ubangiji madaukakin sarki zai kare shi matuƙar karewa kenan. Shi za a kawo shi, kaga laysa Allahu bikafin abdahu ne, ma'ana kora ce, amma sai a kawo istifami kuma a wajen, sai ya zama inkari a wajen. Wato kuma hakan ne ya zama iyakacin mutuƙa Ubangiji madaukakin sarki zai kare shi.
قيل بكاف.
Kila abdahu ɗin da nake son ya bayani cewa da aka raba abdu ɗin nan zuwa lamiri na hu, kila ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake nufi.
نعم.
Kaga ilafar ta zama ahadiyya kenan idan an yi maganar haka. Shine kila bi kafin Muhammad sallallahu alaihi wasallama ada'u.
المشرك.
Ubangiji Allah Ubangiji madaukakin sarki zai kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga abokan gabansa.
نعم. وقيل وقيل غير هذا.
Su ne kafirai. Kila ko ne fassara shi gairu haza ma, ya ce ai abin ya ma fa haka ma. Abin da ake nufi wato raba zuwa jinsiya ce ake nufi, raba da aka yi lamirin zuwa wannan jinsi ne, ana nufin bayinsa gabaki ɗaya Allah ya kare su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dalili kamar yadda wasu suka kawo ma cewa akwai kira'a ma da ta zo ta Imam Kisa'i ma wanda ake magana zancen ibadahu ne ma ba ma abdahu din ba ne. Kagan haka ne ya zama ma ba bawan ake magana ba. Saboda haka kaga wannan kira'a ta fassara wancan magana da ake magana na ilafa kenan, cewa jinsiya ake magana, duk jinsin bawa kowanne ne ma Allah ya kare shi saboda wannan dalilin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Khalid bin Walid, ya ce masa ya je ya samu wato ma'ana Uzza a lokacin ya je ya karya ta. Ya tafi, yana zuwa sai suke ce maka muna guje maka cewa kana taɓa waɗannan wato ma'ana ababen bautar tamu, wata rana sai sun je wani abu ya je ya same ka. Yana zuwa ya je ya same su, ya cire kansa, ya waye ya waye, kuma babu wani abin da ya same shi. To kaga yana nufin kenan cewa ba ma abdu hudun ake nufi ba, ba annabi kawai ake nufi ba, a ibadahu bayan sa. Kaga shine yanda wasu suka fassara kenan, shine gairu haza din.
وقال.
Wa qala ya ce,
إنا كفيناك المستهزئين.
mun isan maka da masu jin maka izgili.
وقال.
Wa qala ya faɗa,
وإذ يمكر بك الذين كفروا الآية.
yayin da waɗannan da suke kai suka yi kafirci suke maka makirci.
نعم.
Cewa ne ga gashi nan an yi ya qatulu kan aw yahruju ko wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin, da har zuwa dai ƙarshe, cewa suna tsorata ka ko su za su fitar da kai daga Makka da dai sauransu.
نعم. أخبرنا القاري.
Alqadi ya ba mu labari.
الشهيد.
Ashahidu.
أبو علي.
Shine Abu Ali As-Sadafiyu.
الصدفي. بقراءة عليه.
Da karatuna da ne gare shi.
والفقيه الحافظ.
Da kuma faqihu shine Al-Hafiz.
نعم. أبو بكر.
Abubakar shine Abubakar shine Muhammad bin Abdullahi Al-Ma'afiri.
محمد بن عبد الله. المعارفي. نعم. قال.
Kala su biyun suka faɗa suka ce, Abul Husaini ya zanta mana.
حدثنا أبو الحسين. السرفي.
Sairafi, kaga wato ta hanyar biyu kenan yayi, ya ruwaito ta nan ɓangaren, ya kuma ruwaito ta wannan ɓangaren, ɓangaren Abu Ali As-Sadafi da qira'a, da kuma ɓangaren Al-Hafiz Abubakar shi kuma wanda ya kila sama'a ce kenan tunda ya faɗi wannan.
قال.
Kila tunda ya haɗa biyu kaga shi ma qira'a zai zama kenan. Kala su biyun ne suka faɗa suka ce haddasana Usman Abul Husaini, wato su kuma malamin su guda ɗaya suka ji a wajensa, wannan ya ji a wajen wannan, ya ji a wajen wannan, amma su kuma sun haɗa a wajen wani malami guda ɗaya, shine Abul Husaini Sairafi.
نعم. قال.
Kala ya ce, Abu Ya'la al-Baghdadi ya zanta mana.
حدثنا أبو يعلى. نعم. حدثنا أبو
Abu Ali ya zanta mana.
السنجي.
Asinji.
نعم.
أنا حدثنا أبو
Abul Abbas al-Marwazi ya zanta mana.
حدثنا أبو عيسى.
Shi Abu Marwazi yana ɗaya daga cikin rawi na Sunan Tirmidhi shi kuma. Kamar yadda mun faɗi sauran Abu Dawud da Buhari da sauransu, to shi kuma wannan yana daga cikin masu ruwayar Imam al-Marwazi wanda ya rawaito a Sunan Tirmidhi shi kuma.
الحافظ.
Haddasana Abu Isa, Abu Isa din shine Imam Tirmidhi kenan.
نعم.
Shine Abu Isa din. Al-Hafiz.
نعم. حدثنا
Abdullahi bin Humaydin ya zanta mana.
حدثنا مسلم.
Muslim bin Ibrahim ya zanta mana.
حدثنا الحارث بن
Haris bin Ubaidin ya zanta mana.
عن سعيد
An karɓa ga Sa'idin Al-Jurairi.
نعم. عن عبد الله بن
An karɓa ga Abdullahi bin Shaqiqin, shi ai kira Uqaili shi wannan.
عن عائشة رضي الله عنها.
Shi yana daga cikin manya-manyan nan na tabi'ai shi wannan. An karɓa daga Nana Aisha, saboda ya karɓa wajen Sayyidina Umar, ya karɓa Sayyidina Ali, ya karɓa Sayyidina Uthman, ya karɓa wajen Nana Aisha da Abu Zar al-Ghifari ma.
Aisha.
Duk waɗannan shi Uqaili yana daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda sun riski sahabbai da yawa.
نعم. قالت.
Qalat, tace ita Nana Aisha.
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Kaga idan aka duba za a ga shi isnadin da ya kawo a nan wajen ya kawo shi da sigatul ada'i wajen kala uku. Na farko ya magana zancen a habarana, sannan ya dawo zancen maganar tahdisi shine haddasana, sannan ya koma kuma lafazin mu'an'ana. In an ce mu'an'ana shine an wane an wane, wanda shi mu'an'ana yana daga cikin sigogi shi ma wanda ake amfani tare da su. Wani wajen idan sahabi ne ya faɗa ya ce an wane, to dama mutlaƙan kawai ana ganin sa da shi da ɓangaren hadisi ba wani bambanci. In kuma tabi'i ne ya faɗa, kamar wasu daga cikin waɗannan duk kaga manya-manyan tabi'ai ne suka faɗa. Tun daga wajen da ya fara haddasa Muslim bin Ibas, haddasa Harisu, sai ya ce an Sa'idan Aljurairi, an Abdullahi, sannan an Aisha. Kaga nan wajen mu'an'ana ne kenan ya kawo. Duk lokacin da aka kawo mu'an'ana ɗin nan ana nuna cewa lalle lalle wasu daga ciki suna ganin cewa matsayinsu ɗaya daga ɓangaren kamar ka ce hadisi ne, amma ya danganta, akwai sharaɗai da malamai suka ajiye, wasu suka tsananta, wasu kuma suka ɗan sassauta a ciki abu. Dalilin da yasa kenan wasu suke ganin cewa Buhari ma ya fi Sahihu Muslim saboda wannan dalilin da aka faɗa ɗin, saboda suna ganin cewa shi Imam Buhari ya faɗa ya ce idan dai ka zo ka faɗa a ce mu'an'ana, sai an duba an gani tsakanin wannan da ya ce ya karɓa daga wajen wannan sun yi zamani ɗaya, shine mu'asara kenan, wataƙila lokacin shekarun an ga ɗaya ne. Sannan har ila yau Imam Buhari ya ce sai an samu liƙa'i ma, ma'ana an kun yi zamani in tayawa kana Lagos yana nan, ai ba lalle kun haɗu ba. Ya ce sai kun gamu an ji labarin cewa wannan shehin da wajen wannan sun haɗu, to sannan za a yi. Sannan kuma ya zama wanda ya karɓa ɗin tsakaninsa baya tajlisi, ma'ana tajlisi shine ya faɗi shehinsa ya tsallake shehinsa ya faɗi shehin shehinsa, saboda shehin nasa wataƙila yana da wani aibi. To shi ma sai an faɗi wannan sharaɗin sannan za a yi. Shi kuma Imam Bukhari ya ce a in dai an samu mu'asara kawai, ba ko ba a samu liƙa'i kun gamu ba, kawai in dai an ji cewa kun yi zamani ɗaya, to kawai shikenan za a karɓi hadisin kuma za a yarda da cewa wannan. Na'am, Imam Muslim yawa ya shi a wajensa ya ce baya buƙatar shi cewa sai an yi wannan a liƙa'i, kawai mu'asara shine abin da za a yi. To waɗannan su ne dai abin da daga cikin malamai suka yi magana a cikin waɗannan abubuwan. Amma duk waɗannan idan aka duba, saboda kasancewar su kowanne daga ciki an amince da shi, shi sa an ɗan sai ta zama kamar wancan kamar matsayin haddasa ɗin yake shi ma matsayinsa. Yawwa.
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Saboda waɗannan abubuwan kamar yadda ɗaliban hadisi kullum muke ɗan faɗan ɗan tsokaci akai, duk da dai ba zai yi a karatu a nan ba, magana ce ta cewa hadisan nan da dama wasu daga ciki suna ganin littafin nan akwai hadisai waɗanda suna ganin ba su yarda da su ba, har shi sa suke ganin littafin ma akwai wata magana game da shi da sauransu da yawa. To irin waɗannan abubuwan dole ana da buƙatar sai an yi ta daƙiƙi akan abin da ya shafi harkar ilmul hadisi dirayatan ɗin nan. Dole ɗalibai ko ba sa so sai sun tsaya an nemi ilimin hadisi na matsalawar hadisi ɗin nan, ilmin hadisi dirayatan, domin ta nan ne kaɗai zaka iya kare waɗansu daga cikin littafan namu da muke karanta. Amma ba haka ba, da dama wasu sai su gani wani ma wanda kawai ta ci bilis ne kawai, sai ya ji wani malamin ne ya ce ai kaza, kawai sai shi zo shi ma ya ta faɗa a lasifika yana cewa ai hadisi littafi kaza kaza littafi kaza, bayan bai ma san menene abin da hadisin suke magana ba. To duk yana da buƙatar waɗannan abubuwan a tabbatar da su, domin da kaɗai ne daga ciki zaka iya tabbatarwa da cewa ga hadisan ga daga inda suke fitowa. To waɗannan abubuwan dai duk gaba ɗaya sigogin da aka faɗa, ko ihbari ko ta hadisi ko mu'an'ana, a wani wajen ma akwai mu'annana, al-mu'annanu, akwai al-mu'annanu, akwai al-mu'an'anu kuma har ila yau shine wanda aka kawo da lafazin anna da kuma wanda aka zo da lafazin an kaza an kaza an kaza. To duk dai suna daga cikin waɗannan abubuwan da malamai suka yi magana. Na'am.
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana tsare shi har sai da wannan aya ta sauka, da duzo ake a tsare shi sai da wannan ayar wallahu ya asimuka Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan.
حتى نزل هذه الآية. والله يعصمك من الناس. فأخرج رسول الله
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito da kansa min daga hema.
من القبة. فقال لهم يا أيها الناس انصرفوا فقد أسمني ربي عز وجل.
Ya faɗa gare su, ya ku mutane, ya ce ku juya. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye ni.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نزل منزلا اختار له أصحابه شجرة
An ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya sauƙi masauki sai sahabban sai su samu wata bishiya gare shi wanda zai je ya dinga yin kailula, wato ya tsaya ya huta.
يقيل تحتها
Duk lokacin da aka yi tafiya ko wani abu, sai a sa masa wata bishiya mai inuwa, sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a nan wajen.
فأتاه أعرابي
Sai ana yin haka sai wani balarabe ya zo masa, sai ya zare takobinsa.
فاقترض سيفه ثم قال من يمنعك مني؟
Sannan sai ya ce waye zai hana ka min ni daga gare ni, wato zai kare ka daga gare ni?
فقال الله عز وجل.
Sai ya ce Allahu azza wa jalla.
فأرئدت يد الأعرابي.
Ru'idat kenan, sai aka rawrawar da hannun nan na balaraban ƙauyen nan.
نعم، وسقط سيفه.
Sai kan sakalin kuma ya saraya.
ولا رب برأسه شجرة حتى سال دماغه.
Kansa ma ya bugi bishiya har sai da kwakwalwarsa ta fito ma.
فنزلت الآية.
Sai wannan aya ta sauka, wallahu ya asimuka minan nas.
وقد رويت هذه القصة في الصحيح.
Wannan kisa a rawaito ta a cikin sahihu ma.
وأن غورس بن الحارث
Cewa Gaurasu bin al-Hakim bin al-Harith, afwan, shine sahibin wannan kisa.
نعم، صاحب هذه القصة. وأن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi rangwame gare shi bayan da takobin ya faɗi.
عفا عنه. فرجع إلى قومه وقال جئتكم من عند خير الناس.
Sai ya koma zuwa mutanensa ya ce da su na zo muku daga fiyayyen mutane.
وقد حكيت مثل هذه الحكاية
Misalin wannan hikaya an haka ta
أن هاجرت له يوم بدر.
cewa ta gudana gare shi ne ranar Badar ne.
وقد انفرد من أصحابه
Ya kaɗaita daga sahabbansa daga biyan bukatarsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai biya bukatarsa, ya nisanta gabarin su.
انقلاع حاجته لقضاء حاجته. نعم.
Tabi a rajulun minal munafiqina, sai wani mutum daga cikin munafikai ya bi shi.
فتبعه رجل من المنافقين. نعم، وذكر مثله.
Ya ambaci irin misalin wannan ɗin, ya zara takobin har aka yi dai wannan kisa kamar yadda muka faɗa.
وقد روي أنه وقع له مثلها في غزوة غطفان بذي أمر
An ruwaito irin misalin ta ya afku gare shi a cikin yaƙin nan na Gadfan da Azi Amara, sunan waje ne shi zai Amara.
مع رجل
A can daga cikin ɓangaren Gadfan yake, gidajen Gadfan a nan wajen yake.
مع رجل اسمه دؤثور بن الحارث.
Tare da wani mutum sunansa Usur bin al-Harith.
وأن الرجل
Cewa mutumin da ya musulunta shi wannan Dusur din.
أسلم. فلما رجع إلى قومه للذين أغروه وكان سيدهم سيدهم نعم، وأشجعهم.
Yayin da ya koma zuwa mutanensa wannan da suka cuno shi sai da ya kasance shugabansu ne dama. Shine kuma wanda yake mafi shaja'arsu. Sai suka faɗa gare shi
قالوا له أين ما كنت تقول؟
ina da abin da kake faɗa kana cewa zaka je kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, gashi kuma abin yayi maka da kai sai shi, ba wani abu da zai faru, amma ka kasa.
وقد أمكنك. فقال إني نظرت إلى رجل أبيض
Faƙala, sai ya ce ni na yi duba zuwa wani mutum ne a bela wanda yake fari dogo, na gan shi ya hankaɗe kirjina sai na faɗa bayana.
أبيض طويل دفع في صدري فوقعت لزهري وسقط السيف.
Takobin ma ya faɗi.
فعرفت أنه ملك.
Sai na san cewa wannan farin mutumin da na gani mala'ika ne.
وأسلمت.
Nan take ne musulunta.
قيل وفيه نزلت
Kila aka ce a cikin wannan maganar ne ma nazalar wannan aya ta sauka ya ku waɗanda kuke ba da gaskiya ku tuna ni'imar Allah da ya gare ku yayin da wasu mutane suka yi nufi su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku don su kashe ku, fa kafa aidihum, sai Allah ya kame hannayen nasu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذا هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم. الآية.
Al'aya ta karanta aya zuwa ƙarshe dai.
وفي رواية الكتاب أن غرس بن الحارث المحاربي
A cikin rawaya nan ta Haddabi cewa Gaurasa bin al-Harithi al-Muharibi, cewa shi a wajensa ya zo da siga ne na tasgiri, Guwairisu ne ya kawo shi sunansa shi Haddabi din, shi ba Gaurasu ya ce ba, Guwairisu ne. Al-Muharibi arada an ya nufin zai kashe da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أراد أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم ولم يشعر به إلا وهو قائم على رأسه.
Bai sani da shi ba sai gashi yana tsaye a ra'asi, a bisa kansa.
نعم، منتسبا سيفه.
Yana mai muntaliban, yana mai muntaliyan, yana mai zare sai fa hukan sakalinsa, wato Gaurasin ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sani ba, sai gashi kawai ya zare takobi.
فقال اللهم أكفنيه بما شئت.
Yace da shi yace ya Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan ya faɗa, yace ya Ubangiji, ka isan mun da shi da abin da duk ka so.
فانكب من وجهه
Sai baraka sai ya kifu min wajihi, a fuskarsa.
من زلقة
Da min zullahatin, da wata kagewa.
نعم، بين كتفيه.
Zullaha da ya kage ta bayyana katifai, tsakanin hannayensa, shine mutum kamar ka daga hannun ko ka miƙe kafa ka zaka yi wani abu, kafa ka ta kasa motsi da ka rasa da zaka yi, so sai wannan abin ya kage hannunsa.
وندر سيفه من يده.
Takobinsa kuma ya faɗi min yadihi, daga hannunsa.
وزلقته وجه الزهر.
Zullahatu ɗin nan a ciwo ne na baya yake samun baya shi ciwon.
نعم.
Sai nan da nan sai ka ji ka kage jijiya, wata jijiya ta tsaya.
وقيل في قصته غير هذا.
Ya faɗa an faɗi wani wannan ma a cikin kisan ma wani abin da muka faɗa.
وذكر أن فيه نزلت
An ambata cewa a cikin wannan magana ne ma aya ta sauka lazina amanu ya Ubangiji, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tuna ni'imar Allah da ya gare ku yayin da wasu mutane suka yi nufi, ya zuwa aya ƙarshen aya ne.
يا أيها الذين إذا هم نعم. وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا.
Wakila ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsoron Qurayshawa da.
فلما نزل هذه الآية استلقى ثم قال من شاء فليكزلني.
Yayin da wannan aya ta sauka sai Annabi ya rigingina ma. Sannan ya ce duk wanda ya so ya ma taɓar da ni, wato ya zo ya ce zai kashe ni ma ya zo ma.
وذكر عبد بن حميد.
Abdu ibn Humaydin ya ambata.
قال.
Kala ya ce.
كانت حمالة الحطب.
Hammalatul Hadabi ta kasance ita ce matar Abu Lahab kenan.
تضع الإباحة.
Tana sanya wato kamar itacen kirya kenan.
وهي جمر.
Alhali tana mai garwashi, wato ma'ana ta sa garwashi a jiki.
على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A bisa kan hanyar manzo sallallahu alaihi wasallama.
فكان يدعوها كثيرا.
Amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai zai dinga taka wannan garwashin, yana taka ta Kasiban kaman tidin rairayi ne a hayala wanda kana taka shi yana kwaranyewa gefe guda, yana zuzzubewa kenan.
أحيانا. وذكرها.
Wata kar Ibnu Ishaqa anha.
وذكر ابن إسحاق عنها.
Ibnu Ishaqa ya ambata dai anha gare ta dai.
أنها لما بلغها.
Cewa ita yayin da wannan nuzula tabbata da Abi Lahabin ta zo ta zo ta same ta cewa ai gashi tabbata da Abi Lahabin an saukar da ita.
نعم. وذكرها بما ذكرها الله.
Da kuma zikira ambatanta da abin da Allah ya ambace ta a ciki, ya ce wa mar'atu hammalakal hadab nan da yake magana.
مع زوجها من الذنب.
Tare da mijinta mina zammi na zargin da aka yi musu.
أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ta zo wa manzo sallallahu alaihi wasallama.
وهو
Jalisun, shi ko yana zaune fil masjid a masallaci.
وما هو أبو بكر.
Tare da shi akwai sayyidina Abubakar.
وفي يدها فهر.
A cikin hannunta akwai wani dutse.
من حجارة.
Wanda aka yi shi daga dutse dai.
فلما وقت عليهما.
Yayin da ta tsaya alaihi ma a kansu.
لم تر إلا أبا بكر.
Bata iya ganin kowa ba sai sayyidina Abubakar, bata ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
وأخذ الله تعالى ببصرها.
Ko faqala tace aina sahibuka, ina sahibinka yake? Faqad balagani annahu yahjuni, cewa na labari ya isa mun cewa wai yana mun zambo. Wallahi law wajadtuhu, da na same shi, la rabtu bi hadha.
لو بها الفهر فاه.
Fahu, da na bugi bakinsa da wannan abin da na yi, wato wannan itacen.
وأنا الحكم بن العاص.
Cewa haka bin Abil As.
قال.
Kala ya faɗa.
Yace tawa'adna ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yace mun haɗa kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar mun tara kawunan mu.
Hatta idza ra'aynahu.
A cewa idan muka gan shi.
Na sami'na sautan.
Wato mun yi alƙawarin, wato tunda ya ce ala ɗin nan kamar yana nuna cewa za mu yi masa wani sharri kenan. Mun yi alƙawarin cewa za mu ga annabi, za mu kashe shi kenan. Hatta idza ra'ayna wa, har sai yayin da muka ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya.
Sami'na sautan kalfana.
Sai kawai muka ji wani sauti a bayan mu kuma, wato muna nufin mu afke masa, sai kuma muka ji wani ƙara sauti a bayan mu.
Ma zananna annahu baqiya bi tahamata ahadun.
Ba mu zaci cewa akwai wani ɗaya ba da ya shaura ma a Tihamata ma, wato ma'ana kusan kowa ma sai muka ji kaman kowa ma wannan ihun ya taru ma gaba ɗaya, taru ma ake yin wannan abu. Ita Tihama shine aka san Najidu, an ce Najidu tudu kenan, an ce Tihama kuma shine waje da yake kwari, shine Tihama. Amma akwai wani waje mahsusi da ake keɓanta a ɓangaren Maka da ɓangaren yammanta. To daga nan ɓangaren daga Zatu Irkin ɗin nan da ake magana har zuwa wani rafi da yake wajen, ita ake kira Tihama din.
Fa waqana magashiyan alaina.
Sai muka faɗi nan muna sumammu.
Fama afaqna.
Ba mu farka ba.
Hatta qada salatahu.
Har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya gama sallarsa.
Wa raja ila ahlihi.
Ya koma zuwa halinsa ma, sannan muka tashi.
Summa tawa'adna laylatan ukhra.
Sannan duk da haka ba mu haƙura ba dai, wata rana muka ƙara yin alƙawari wata dare.
Faji'na.
Sai muka zo masa.
Hatta idza ra'aynahu.
Har yayin da muka gan shi.
Ja'at as-safa wal marwa.
Sai dutsen Safa da Marwa ya zo.
Fahalat bainana wa bainahu.
Sai ya tsare tsakaninmu ma, ya zama ba ma iya ganin sa ma kwata kwata ma.
Wa an Umar radiyallahu anhu.
An karɓa ga Umara ya dala tabbata gare shi.
Tawa'atu qatla rasulillahi
Yace na alƙawarin ni da Abu Jaham bin Huzaifata mun yi alƙawarin kashe annabi, qatalan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu kashe annabi. Lokacin sayyidina Umar bai musulunta ba. Yace mun yi alƙawari za mu zo mu kashe annabi sallallahu alaihi wasallam lailatan a wani dare.
Na faji'ina manzilahu.
Sai muka zo gidansa.
Na fasamina lahu.
Sai muka ji gare shi.
Faftataha.
Da muka ji ya fara karatu, sai fara karatun Qur'ani.
Wa qara.
Ya karatun alhaqatu malhaqa.
Ila fa hal tara lahum
Har zuwa inda ya faɗa fa hal tara lahum min baqiya, yanzu akwai wani shawara gare su.
Fala raba Abu Jahamin ala Abu
Sai Abu Jaham ɗin nan ya bugi hannuna a bisa dantsan hannu sayyidina Umar.
Wa qala.
Wa qala, yace To ita kanka fa, wato ka tsira kenan.
unju. Wa farra haribain.
Sai suka gudu suna masu gudu.
Fa kana min muqaddimati islam.
Wannan ya kasance yana daga magabatan nan na musuluncin sayyidina Umar, wato abubuwan da suka jawo sayyidina Umar ya musulunta kenan.
Wa minhu ibratul mashhuratu.
Haka na ibra, wato izina wata take mashhuriya, tana daga wannan abubuwan da muka faɗa na kiyayewa da Allah ya kiyaye annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wal kifayatu tamma.
Da kuma cika, wato ma'ana isuwa wadda take cikakkiya, Allah ya kare shi.
Indama akafatu Quraish.
Lokacin da Quraishawa ta ji tsoro.
Na wa ajma'at
Ta taru a bisa kashe shi.
Wa bayyatuhu.
Kuma suka kwana da wannan niyyar ma.
Fakaraja alaihim min baitihi.
Sai ya fito gare su daga gidansa.
Faqama ala ru'usihim.
Ya tsaya a bisa kawunansu.
Na wa qalla rabba Allahu ta'ala ala absarihim.
Alhali Ubangiji Madaukakin sarki ya yi bugu a bisa gannansu, duk ba sa iya ganin sa.
Wa zarra turaba ala ru'usihim.
Ya dinga bi yana zuba turbaya a bisa kawunansu.
Wa kalasa minhum.
Ya tsarkaka mami daga gare su, ya fita daga gare su, ya nesa kuma.
Wa himayatu
Ana mai na addini saddan wa min halfin saddan ba kashi nan ba bisu haka ya dinga yi.
Wa himayatu an ru'yatihim.
Haka na da kare shi da Allah ya yi gabarin ganin su.
Na bima hayya Allahu lahu.
A cikin kogon Hira da lokacin yana kogon Hira, da abin da Allah ya tanadan masa na daga mujizozi da Allah ya tanadan masa.
min al-ayati.
ومن العنكبوت.
Yana da gare ta ma an kabutu shine gizo-gizo.
الذين سجى عليه.
Wanda ya saƙa ma a wajen.
حتى قال أمية بن خلف.
Har Umayyah bin Halafin ma da ya zo wajen.
حين قالوا.
Ya faɗa lokacin da suka faɗa suka ce.
ندخل الغار.
Suka ce to mu shiga cikin kogon ma mu je mu duba shi.
ما أربكم فيه.
Sai ya ce to me ya buƙatar ku kuma a cikin wannan buƙatar ma sai kun shiga, shi Umayyah bin Halafin nan?
وعليه من نسج العنكبوت.
Ga ma kuna ganin saƙar gizo-gizo ma.
ما أري أنه قبل أن
Mai ma'ara kenan, abinda na gani na daga saƙar gizo-gizon nan ga ta ma kuna ganin ta kuru-kuru ma.
نعم، قبل أن يولد محمد.
Cewa shi wannan ma daga ganin ta ma tun kafin a yafa annabi ma yake ma wannan ma Muhammadu ma yake ma, ai da gani ma baya buƙatar ku halaka kanku ma.
ووقفت حمامتان.
Kurciya guda biyu ma suka tsaya a bisa bakin kogon.
على فم الغار. فقالت قريش.
Qurayshawa sai suka ce kai da akwai wani mutum ɗaya a cikin kogon nan ma.
لو كان فيه أحد. لما كانت هناك الحمام.
Ai da wannan kurciyan ma ba su zauna ba, ai da tashi za su yi.
نعم.
Kaga duk kariya ce ta Allah ne.
نعم، وقصته.
Da kissarsa tare da Suraqata bin Malikin bin Ja'shamin.
مع سراقة bin Ju'shum. نعم، حين الهجرة.
Lokacin da ya hijira.
نعم، وقد جعلت الأجائل.
Quraishi sun ajiye kyaututtuka a cikin fihi, a cikin annabi.
نعم. وفي أبي بكر.
Haka nan a cikin sayyidina Abubakar, cewa duk wanda ya kamo shi za a bashi wannan kyaututtukan.
نعم، فأنذر به.
Sai Allah sai ya gargadar da fa a gargadar da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, a gargadar da shi cewa fa ga wannan ya taho.
فركب فرسه.
Fa unzira bihi ko?
نعم.
To haka ne aka sanar da shi, wato shi sarakatun ake nufi kenan, aka gaya masa cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanyar Madina, ya tafi Madina.
Na'am.
Fara kyau farasahu, sai ya zama ya hau dokin sa.
نعم، واتبعه.
Ko kuma kila in an ce farasahu dan ana nufin godiya kenan, tunda akwai lafazi a cikin hadisin da yawa da ya kawo magana zancen mace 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 a ciki. Saboda haka a nan wajen farasu din sai aka ga godiya kawai ake nufi. Wata ba a ya bi shi.
نعم، حتى قرب منه.
Har ya kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama.
دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a gare shi.
فساكت قوائم فرسه.
Sai kafafun dokinsa sai ta zama ta nutse.
فكر عنها.
Sai ya faɗa an haga baranta.
واستقسم بالأسلام.
Bil azlami. Yayi haka na ya buga bil azlami da karan dabi, wato mana akwai wani abu da suke yi, sai su samu wani abu can sai su haɗa, kamar misali sanduna ne, sai su zo su jefa. Akwai yanda in ya fito to yana nuna musu kenan cewa abun ifa'al, ka je ka aikata abun. In kuma ya juya wani wajen to yana nufin cewa la tafa'al ne, kada ka aikata. To irin wannan abun kamar dai yanzu ka ɗauki kwabo ne yanda da ake ina a jefa a ce kan sarki ne ya fito ko kuma wani abu. To su a wajen su a wannan suna fassara shi ne da cewa idan kaza ya fito to ma'ana za ka iya zuwa ka je ka aikata wannan abun kawai, in kuma kaza ya fito to kada ka aikata. To sai ya ɗauko wannan abun ya buga, sai abin faharaja lahu ma yakrahu, sai abin da baya so din cewa kada ya bi annabi, sai ya nuna masa cewa fa kada ka bi annabi fa ba sa'a.
نعم، ثم ركب.
Amma sai ya kide sannan sai ya hau.
ودنا.
Ya kusanta zuwa ga annabi.
حتى سمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم.
Har sai da ya ji karatun annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو لا يلتفت.
Shi ko annabi baya waiwayin yana tafiya.
وأبو بكر رضي الله عنه.
Sai na Abubakar shi ko yana waiwaye.
نعم، وقال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
أتينا.
Yace ya rasulullah, gashi nan an zo mana fa.
فقال.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ce kakkai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah ubangiji yana tare da mu.
لا تحزن إن الله معنا. نعم، فساكت ثانية.
Wajen ya ce ma zannuka ko bi ithnain Allahu salisuhum, menene zatanka da mutum guda wanda Allahu salisuhum ma shine na uku su a ciki.
نعم.
Fasahat saniyatan, sai wannan kafar ta ƙara kafewa zuwa gwiwa ma.
فساكت إلى ركبتيها. وكر عنها.
Ya kuma faɗuwa. Ya tsawace ta dai.
فزجرها.
Fana halatta zabura dai.
نعم.
Saboda abin da aka sa, kuɗin da aka sa yana da yawa, ana cewa raƙuma 100 za a ba duk mutumin da ya kamo annabi da sayyidina Abubakar.
ولقوائمها مثل الدخان.
Misalin nan na hayaki ya tabbata kafafunta, wato ma'ana ana kamanta hayakin ne kaman irin ƙurar da ya tasa, ita ce kamar misalin hayakin.
فناداهم بالأمان.
Sai ya kira su da aminci, ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallama, ina neman aminci daga wajen ku.
فكتب له النبي صلى
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta amana gare shi.
كتبه ابن
Amma mun san annabi sallallahu alaihi wasallama baya rubutu, saboda haka shine sai ya bayani cewa Ibnu Fuhairata shine ya rubuta. Akwai Ibnu Fuhairata wanda shi annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidina Abubakar ya ɗauko su dama dan ya raka su tsakanin, tunda shi ya san dajin, ya raka su daga Makka zuwa Madina din. To shi wannan a lokacin shi aka ba ya rubuta wannan amana tsakanin su, kamar yau da jejeniya ce tsakanin mu cewa in ka tafi za ka gaya wa kowa cewa baka gan mu ba, mu kuma za mu rabu da kai yanzu, duk wata musiba ba ta same ka ba. Wakila ya ce Kila ko aka ce sayyidina Abubakar ne ma ya rubuta.
وقيل أبو بكر. وأخبرهم بالأخبار.
Ya ba su labari da labarai.
وأمره النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hore shi
ألا يترك أحدا يلحق بهم.
kada ya bar wani ɗaya wanda zai risku da gare su. Duk wanda ya tafi, wato ma'ana ya tafi kenan. Kaga wannan yana daga cikin annabi sallallahu alaihi wasallama ruqub bil asbab kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai yi, tare da cewa ya san yana da iko cewa ma duk ma wanda ya tafi idan ya zo shi ma irin wannan za ta same shi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna masa cewa sai dai sharadin in zaka tafi, in ka je ba za ka ce ka gamu ba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk abin da za a yi a nuna wannan abin yaya abin yake a zahiri, abu shari'a kenan kuru-kuru.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya nuna cewa eh, ka kare kanka idan wani abu yayi, ba kawai ka ce a'a ai ni shikenan zan yi wani abu ba. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai taho, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai hijira sai ya dinga buya, ya shiga gara Hira, ya waye ya waye. Amma sai na Umar fa da ya zo cewa shi sai ya ji bakin Ka'aba ma ya shela, ya ce duk wani wanda yake son matarsa ta rasa miji ko ɗansa ya rasa uba, to ya biyo ni yanzu yanzu nan tafi in je hijira. Shi sa wa'annan kafiran da suka tashi wanda suke rubuta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe idan suka zo sai sun dinga nuna cewa ma ai Sayyidina Umar kamar ma ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ƙarfin hali kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buya, shi kuma amma bai buya ba ya tafi. Sai su dinga nuna irin waɗannan. Hadarin kuma a nan wajen shine su bayyana cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ma tsoro yake ji. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, yana riƙo bil asbab ne. Inda annabi yayi kamar yadda Sayyidina Umar yayi, to kowa in zai hijira sai yayi wannan. Dole ne kai, in baka yi ma ba za a karɓi hijira ba. To kuma ya za a yi, waye zai sha? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙo bil asbab. Menene za ka yi ka buya ka kare shari'a, ya za ka yi wani kai kuma addu'a. Yau shine magana. Amma Sayyidina Umar fa in yayi, akwai wanda ya kwaikwaye shi? Ba wanda ya kamata, ba wanda ya zama dole ya kwaikwaye, saboda shi ba annabi ba ne. To shi sa riƙo bil asbab din Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya koya mana cewa lalle lalle kayi iza kafa kuma kayi iza waƙa, kayi addu'a ka kuma sannan har ila yau kai addu'a ka kare yanda zaka yi. To duk waɗannan abubuwan sai an yi su, shine bil asbab din shine. Amma su waɗancan kaga shi sa yana da matuƙar haɗari kullum, kamar yadda muke faɗa, wanda suke karanta Islamic history ɗin nan a cikin boko da waye da waye, duk irin waɗannan abubuwan da sisa ake cusawa a cikin karatun, sai ka tashi da irin waɗannan abubuwa ka nuna a ce gashi an maka tarihin zanzan zan an gaya maka annabin, amma da ƙarshe sai a zo irin waɗannan ibar ɗin sai a dinga gaya maka cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wani ko yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yanda za a gurɓata ma zuciyarka daga cikin wannan abu sai ga kaman gaskiya. To duk waɗannan abubuwan mutane wanda suka rubuta littafin dama Yahudawa ne ko kuma ƴan baranda su ne, su suka biya su kuɗi su rubuta wannan littafin, amma mutane ba su sani ba. Haka lalle lalle ƴan boko su shirya. Aha, bismillah mu je.
فانصرف يقول
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya juya yana faɗi yana faɗa wa mutane.
يقول للناس Na كفيتم ما هاهنا.
Shi yana gaya musu, shi Sarakatin yana cewa na isa muku duk abin da yake nan, ba sai kun bi wannan hanyar ba, kowa ya bi wata hanyar nan dai babu wani annabi ba sayyidina Abubakar.
وقيل بل قال لهما
Kila aka ce bari ya faɗa gare su ne ma, ya ce arakuma da autuma, ya ce yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, ya ce na ga kun mun addu'a ne.
Na فادعوا لي.
To ku addu'a gare kaga da autuma alayya, kun mun addu'a ta sharri kenan. To fa uli ku mun addu'a ta alheri kuma, wato ku sa wannan abin da yake kama ni, ƙasar nan take kama abin nan dina, doki na, ku sa yanzu ta rabu da ni, ni kuma na alƙawarin zan je in ce ban gan ku ba.
Na فنجا.
Sai ya tsira.
ووقع في نفسه
Zuhurun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai rinjaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gari. Tun daga nan ya fahimci cewa lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rinjaya akan kiransa da yake.
وفي خبر آخر إن رائيا عرف خبرهما.
A cikin wani labari anna ra'iyan, cewa mai kiwo shine ya san labarin su, wani mai kiwo ne ya fito sai ya gansu.
فخرج يشتد يؤلم قريشا.
Sai ya fita yana gudu yana sanar da Qurayshawa yana cewa ga shan na ga Annabi da Sayyidina Abubakar.
فلما
Warar Makata, yayin da ya shiga Makka, sai aka buga a cikin zuciyarsa kuma sai aka shafe zuciyarsa, ya manta ma me ma ya kawo shi Makka nan ne.
na لرب على قلبه. وما يدري ما يصنع.
Bai ma san me zai aikata ba kuma.
وأنسي ما خرج له.
Aka mantar da shi ma me isa ya fito ma don ya zo Makan ma.
حتى رجع إلى
Har sai kuma da ya kuma komawa wajen kiwon kuma sai ya tuna, ah, to buga abin da fa na kuma koma. In ya koma can kuma sai kuma a kuma buga zuciyarta, sai ya manta ma me yayi. Haka dai har ya hakura dai.
وجاءه فيما ذكر ابن إسحاق.
Ya zo masa. Waje Abu gashin Abu Jahl.
نعم.
Abu Jahl ya zo masa bisa haratin da dutse.
Na'am.
A cikin abin da Ibn Ishaqa da shi da wani suka ambata.
نعم، وهو ساجد.
Shi yana mai sujjada.
نعم، وقريش ينظرون.
Alhali Qurayshawa suna ganin shi ya ɗauko katin dutse ya zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujjada, yana son ya buga masa. Can su kuma Qurayshawa suna ganin wannan abin za a yi wani wato wani tamsiliya kenan.
ليدراها عليه.
Domin ya buga ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلزقت بيده.
Sai ta dan fari a hannunsa.
ويبست يداه.
Hannun nasa ya kame.
إلى عنقه.
Zuwa wuyansa ya makale.
وأقبل.
Sai ya ba da baya ya fuskanta.
يرجع القهقرى.
Yana dawowa baya da baya ila halfi a bayansa kuma yana dawowa baya kuma.
ila ثم سأله أن يدعو له.
Sannan sai ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a gare shi.
ففعل.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'ar. Sai hannunsa kuma ta saki kuma yanzu.
فانطلقت يداه. وكان قد تواعد مع قريش بذلك.
Shi ko da kasance yayi wa Qurayshawa alƙawari bizalika da wannan dutsen cewa idan Annabi ya sujjada zai je fasa dutsen kansa da shi.
Na. وحلف.
Ya rantse ma.
لئن رآه.
Wallahi idan ya ga Annabi wallahi zai rotse kansa.
ليدمغنه. فسألوه عن شأنه.
Sai suka tambaye shi ga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce me yasa ko muna hangen ka kuma ka kasa jefa dutsen?
فذكر.
Sai ya ambata.
أنه أرب لي دونه فحل.
Yace ai wani karo ne na raƙumi na gaishi yayo kaina.
ما رأيت ما رأيت مثله قط.
Ban taɓa ganin irin wannan karan ba.
هم بي أن يأكلني.
Ya yi nufi da ni ya cinye ni ma gabaki ɗaya.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da aka gaya masa ya ce zaka Jibrilu.
ذاك جبريل.
Jibrilu ne wannan. Lau da na da ya kusanto la ahazahu, wallahi ya ce da ya riƙe shi.
لكزه. وذكر السمرقندي أن رجلا من بني المغيرة نعم أتى النبي صلى الله عليه وسلم ليقتله، فدمس الله على بصره فلم يرى النبي صلى الله عليه وسلم، وسمع قوله فرجع إلى أصحابه فلم يرهم حتى نادوه.
Samarkandi ya ambata cewa wani mutum daga Banil Mugira ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya kashe shi. Sai Allah ya shafe ganinsa, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ji maganarsa dai, sai ya koma zuwa sahabbansa, bai iya ganin su ba. Ya tafi kwata-kwata baya ganin su ma, sai suka ce kai ina zaka je ne, suka kira shi.
وذكر أن في هاتين القصتين
Ya ambata cewa a cikin wannan kisoshin guda biyu da muka ambata wannan aya ta sauka, anaqihim aglalan, ai zuwa ayoyi guda biyu da aka faɗa.
نزلت إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا الآيتين. ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق في قصته إذ خرج إلى بني قريظة في أصحابه فجلس إلى دار باب
Yana daga wancananka Ibn Ishaq, abin da Ibn Ishaq ya ambata a cikin kissarsa yayin da ya fita zuwa Bani Quraiza a cikin sahabbansa, sai ya zauna zuwa gidan, zuwa katangan nan na Bala Adamin ba'alin ginin su, wato ma'ana ya zauna katanga jikin wata katanga.
آدم. نعم نعم فانبعث عمرو بن جحش
In ba a sa Amr bin Jahashin, sai Amr bin Jahashin sai ya aika, ya aika ɗayan su ya ce masa ka je ka samu irin raha, wato ma'ana dutsen nika, ka jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gindin katangar can.
نعم أحدهم ليطرح عليه الرحل، فقام النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga kawai ya tashi ya tafi zuwa Madina ma, ya je kuma ya ba su labarin cewa ga abin da aka yi niyya, sun niyya da aka kashe shi ne.
فانصرف إلى المدينة وأعلم بقصتهم. وقد قيل إن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم في هذه القصة نزلت.
Hakika an faɗa ma cewa faɗin Allah da yake faɗa allazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz hamma qaumun ɗin nan a cikin wannan kisa ne nazalat ta sauka.
نعم. وهكذا السمرقندي أنه خرج إلى بني النضير
Samarkandi ya hakaito cewa sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya fita, ya fita ila banin Nadir, zuwa banin Nadir ne.
يستعين في أقل الكلابين. نعم نعم
Yasta'inu yana neman taimako
في أقل الكلابيين.
a cikin wai diya na wasu kilabi yayi, wato ma'ana wasu mutane da suka fito daga kabilar Kilabu.
نعم
Akwai kabila wadda ake kiranta Kilabu.
نعم
To wannan kabilar akwai wasu mutane allazaini qatalahuma Amr bin Umayta, wanda Amr bin Umayta shine ya kashe su.
نعم الذين قتلهما عمرو بن أمية.
Shi a wajen su ya ɗauka daga cikin kabila ce ta Banu Tufail, da ya zo ya gansu sai ya kashe su. Bayan su kuma sun yi alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su yi wani abu na cuta ko na wani abu ga Annabi ba. Saboda sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kamata a biya su diya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi su wannan Banin Nadir ɗin nan, sai ya tafi wajen su domin su taimaka da abin da za a biya diyar waɗannan mutanen. To da suka je shikenan sai shi wannan ɗaya daga cikin su da ake kiransa Huyay bin Hadaba sai ya ce to ya Rasulullah, ya ce ya Muhammadu samu waje nan ka zauna. Ya zauna da shi a gindin wata katanga, ya ce zauna a nan wajen ga abinci ka ci har sai mun je mun kewaya mu je mu haɗo maka wannan abin diya,
اجلس يا أبا القاسم أنا ندي مكة ونودي كما سألتنا.
shine mu za mu baka abin da kake tambayan mu.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما،
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai Allah ya tabbata gare su.
وتوامر هيي
Sai shi Huyayyu ɗin nan sai ya shawara ma'ahum tare da su waɗannan mutanen Yahudawan nan cewa shi kuma zai je ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama.
معهم على قتله. نعم.
Ya ce ga abin da zai ɗauke masa hankali, a ɗora masa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci yana hutawa, za a abin kirki za a ce masa za a tara masa wannan abu, sai shi kuma ya zo ya kashe shi.
فعلم جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Jibrilu ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama bizalika da wannan ya gaya masa.
فقام كأنه يريد حاجته حتى دخل المدينة.
Sai Annabi aka tashi ya tashi tsam, kamar shi yana son ya je ya biya wata buƙatarsa ne, har sai ya shiga Madina kawai ya tafi.
وذكر أهل التفسير معنى الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أبا جهل وعد قريشا لئن رأى محمدا يصلي ليطأن رقبته.
Ma'abuta tafsiri sun ambaci ma'anar wannan hadisi ga Abu Huraira ma suka ce hadisin ya zo ga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi cewa Abu Jahalin ya yi wa Qurayshawa alƙawari, ya ce wallahi in ya ga Annabi Muhammadu yusalli yana sallah wallahi zai taka wuyansa.
فلما صلى
Yayin da ya sallah ya suka gan shi yana sallah, sai suka yi maza aka je a gaya masa.
أعلموه فأقبل، فلما قرب منه ولا هاربا
Sai ya fuskanto, yayin da ya kusanto da Annabi kuma sai aka ga ya juya da baya yana mai gudu, yana mai juyawa a bisa jigadiginsa, wato inda ya fito ya koma kenan.
ناكسا على عقبيه متكئا بيديه.
Yana mai kiyaye hannunsa, yana yi yana kakkare fuskarsa kenan, yana neman karewa kamar za a jibe shi da wani abu.
فسئل فقال لما دنوت منه أشربت على خندق
Sai aka tambaye shi, faƙala sai ya ce yayin da na kusanta da Annabi, ya ce wallahi sai na tsinkaya a bisa wata ganuwa, wato wani gwalolo kamar wani rami kenan, wanda an cika shi da wuta.
مملوء نارا كدت أهوي فيه
Na kusata ma in silmiya cikin wannan ramin wallahi.
وأبصرت حولا عظيما.
Dukka ce wallahi na ga tsoro lamari mai girma.
نعم نعم وكبقى أجنحة
Ya ce kuma na ji motsawan bugawa na fuka-fuki wadda ta cika duniya ga baki ɗaya, dinga jin fuka-fukai ko ina a duniya ana bubbuga su.
قد ملأت الأرض. فقال صلى الله عليه وسلم الملائكة لو دنا لاقتطفته عدوا.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tilkal mala'ikatu, ya ce wallahi mala'iku ne wannan. Da ya kusanto da kusa da ni da ta kauce shi kulwan kulwan gaba gaba za ta yi fata fata da shi.
ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم كلا إن الإنسان ليطغى إلى آخر السورة.
Sannan aka saukar kuma a bisa Annabi sallallahu alaihi wasallama innal insana la yatagha, cewa innal insana la yatagha, cewa yana shishigi mu, cewa mutum in zai shishigi shine wato shi ake magana a wannan har zuwa su ƙarshen sura ne.
ويروى أن شيبة بن سمع الهجبي نعم أدركه يوم حنين
An ruwaito cewa Shaibata bin Usman Alhajabi, shine Bahajabi, ya riski Annabi yana yaƙin Hunainu.
وكان حمزة قد قتل أباه
Hamzatu ya kasance shine baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam kina, ya kashe babansa, ya kashe amminsa.
وأمه فقال اليوم أدرك سأري
Sai ya ce to a yau ne zan riki fansa ta, wato ma'ana zan samu fansa daga Annabi Muhammad, tunda dan uwansa ya kashe mun iyayena, babana da amina, to ni ma zan ɗauki fansa.
من محمد فلما اختلط الناس
Yayin da mutane suka cuɗanya, sai ya zo ta bayansa,
أتاه من خلفه ورفع سيفه ليصبه عليه.
ya ɗaga kan takalinsa domin ya zuba a kai, wato ya buga masa.
فقال نعم فلما دنوت منه ارتفع إلي شواظ من نار
Faƙala sai ya ce, yayin da na kusanta Annabi, sai wani tartsatsin wuta ya zama ya ɗauko ko zuwa gare ni, wanda yake mafi gaggawa min daga walƙiya.
أسرع من البرق فوليت هاربا وأحس بي النبي صلى الله عليه وسلم فدعاني فوضع يده على صدري وهو أبغض الخلق إلي
Sai na juya ina mai gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji motsi na, sai ya kira zuwa gare ni, ya ɗora hannunsa a bisa ƙirjina. Ya ce wallahi kafin ya ɗora hannun nan a ƙirjina shine mafi ƙiwon mutane a duk duniya, ban ji wanda nake ƙi sama da Annabi.
وما رفعها
Amma lokacin da ya ɗora hannun bai ɗaga ta ba, shine sai ya zama shine mafi soyayyen halitta zuwa gare ni.
إلا هو أحب الخلق إلي. وقال لي أدنو فقاتل.
Ya ce da ni, kusanto, zo kai yaƙi ma kuma.
فتقدمت أمامه نعم أضرب بسيفي
Sai na gabata gabansa, ina bugu da kansakalina, wa qihi bi nafsi, ina kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ni da na zo zan kashe shi, kuma sai ya zama ni ne nake kare shi.
ولو لقيت أبي تلك الساعة لأوقعت به دونه.
Yace wallahi da na gamu da babana ma a wannan sa'ar, a lokacin ma da na fito, inda na gamu da babana, ya ce wallahi da na kashe shi ma dunahu, domin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji irin wannan kiyayyan ta koma soyayya lokaci guda.
وعن فضالة بن عمرو وقال أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو يطوف بالبيت فلما دنوت منه قال أفضالة؟
An karɓa ga Fulalat bin Amr, kala ya ce, na yi niyyar kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a amal fati, shi ko yana kewaye ɗaki a lokacin. Yayin da na kusanta zuwa gare shi, sai Annabi ya ce, a ya ce Fulalatu ne?
قلت نعم.
Sai na ce eh, shine ya Rasulullahi.
قال ما كنت تحدث به نفسك؟
Kala sai ya ce, me kake gaya wa zuciyarka ne? Me a zuciyarka kake son ka faɗa, kake faɗa ne?
قلت لا شيء.
Sai na ce ai ba komai ya Rasulullahi.
فضحك واستغفر لي ووضع يده على صدري فسكن قلبي.
Sai Annabi ya murmushi, ya nemi gafara gare ni, ya ɗora hannunsa a bisa ƙirjina, sai na ji zuciyata ta nutsu kuma. Na ce na rantse da Allah, wallahi bai ɗaga hannunsa ba shay'an ahabba ilayya minhu, har sai da na ji a duk duniya ba wani abu da nake so sama da shi.
فوالله ما رفعها حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه. ومن مشهور ذلك خبر عامر بن طفيل
Yana daga mashhurin wannan da ya kiyayewar Allah da ya gare shi shine labarin nan na Amir bin Tufail
عامر بن نعم وأربد بن قيس حين وفد على النبي صلى الله عليه وسلم.
da Arbada bin Qaisin, yayin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وكان عامر قال له أنا أشغل عنك وجه محمد
Amir ya kasance ya faɗa gare shi, ya ce ni abin da za mu idan mun je wajen, ni zan shagalar da Annabi, in zo gabansa in dinga masa magana, in shagalar da shi, kai kuma kana bayan sa kawai sai ka sare kansa.
نعم فلربه أنت. نعم فلم يره نعم فعل شيئا.
Kaga ba zai ganka ba. Falam yarahu fa ala shay'in kum, bai gan shi ya aikata komai ba.
نعم
Yazo yana ɗauke masa hankalin, amma sai ga yana ce masa, yana nuna masa kamar ya sare kan Annabi. Ya ga shi bai aikata komai ba, shi kuma gashi yana bayan Annabi.
فلما كلمه في ذلك
Yayin da ya gaya masa bayan sun tafi, ya ce yaya kuma na zo na ɗauke masa hankali, ina nuna maka, ina cewa ka sare kan, kuma kai baka yi ba, baka yi haka ba.
قال له والله ما هممت أن ألفه إلا وجدتك بيني وبينه.
Sai ya ce da shi, ya ce na rantse da Allah, ban yi nufi in bugi kansa ba, sai in ganka tsakanin kai ne, tsakanin ni da kai, kuma sai in ga kai ne a gaban, kuma kamar kai zan sare kan. Ya ce aba alribuka, na sare kanka naka. Kaga ba za a sare kansa ba kenan. Ya ce dalili kenan.
ومن اسمته له تعالى أن كثيرا من اليهود والكهنة نعم أنذروا به وعينوه لقريش
Yana daga kiyayewa da Allah ya masa cewa yawanci daga Yahudawa da bokaye sun gargadantar da shi, sun kun nuna masa bi Quraishin ga Qurayshawa, sun ba su labari da tumbansa bihim da su da yi, sun kwadaitar a bisa kashe shi kuma.
وأخبروهم بسطوته بهم وحضوهم على قتله. فأسمه الله تعالى حتى بلغ فيه أمره.
Da Allah ya kiyaye shi har sai da Allah ya kai ya isar da lamarinsa.
ومن ذلك
Yana daga gare shi wannan kiyaye da Allah ya masa shine taimakonsa da ya yi da razani gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam masirata shaharan, tafiya wata guda.
نصره بالرؤب نعم أمامه مسيرة شهر
Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaki, tsakaninsa da shi da abokan gaba tafiya wata guda, duk sai su ji sun firgice, sun shiga razani,
كما قال صلى الله عليه وسلم.
kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda wannan abin shine ya gada wa al'ummarsa, cewa al'ummarsa ma duk waɗannan abubuwan shine cewa idan za su tafi yaƙin sai ya zama tsakaninsu da kafirai haka suke, har sai da ya zama sun ajiye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya zama koma kowa ya kama duniya da san duniya sosai. Kuma wannan San duniya ya sa kuma yanzu kwafe ta shiga tsakaninsu tsakaninsu tsakaninsu, kamar yadda muka faɗa a baya, sai Allah ya sallada junansu kuma sai ga wannan yana wannan hasada, wannan yana wannan hasada kuma sai ya zama wannan firgicin da kuke da yake da shi kuma tsakanin kafirai sai ya zama duk kuma ya tafi, saboda abin da yake hannunsu kuma yanzu shi kuke sha'awa kuma na da game da duniya kuma.
نعم. فصل.
Rabi insha Allah.
ومن معجزاته الباهرة
Yana daga mu'jizozin masu rinjaye abin da Allah ya tara gare shi min al-ma'arifi daga ilimai wal ulumi da ilimai yake bance shi da shi daga tsinkaya a bisa duk gaba ɗayan masalahohi na duniya da na addini da saninsa da lamura na shari'a da kuma wato ma'ana dokoki na addini da kuma gyarawan bayansa da kuma maslaha na al'ummarsa
ما جمعه له والعلوم وكسه به من الاطلاع على جميع مصالح الدنيا والدين ومعرفته بأمور شرائعه وقوانين دينه وسياسة عباده وصالح أمته وما كان في الأمم قبله
da abin da ya kasance daga a cikin al'ummai na kabla gabansa da Allah ya gaya masa da kisoshin annabawa da ma'aika da masu tsaurin kai da karnoni wanda suka wuce tun daga annabi Adama har zuwa zamaninsa da kiyaye shari'unsa da kuma littafansu da kiyaye ta da su, wato ma'ana abin nan ɗinsu shine tarihinsu ne da jera nan na labarunsu da kuma wato afke-afke shi, in an ce ayyamin lahi shine waqa'ihu kenan, kamar ya kokuwan da ya afku cikin su
وقصص الأنبياء والرسل والجبابرة والقرون الماضية من لدن آدم إلى زمنه وحفظ شرائعهم وكتبهم ووعي سيرهم وسرع أنبائهم وأيام الله فيهم وصفات آيانهم واختلاف آرائهم
da kuma sifan nan na manya-manyan mutanensu da sabawan nan na ra'ayoyinsu da kuma sani bin wadihim da kuma irin zamaninsu, irin dadewar da za su yi a duniya da rayuwarsu da hukunce da hikimomi na hukunce-hukunce na hikimarsu, masu hikimarsu da kuma jayayyan nan na dukkan al'umma min alkafarata da kafirai da kuma bijira nan na dukkan jama'a daga masu littafi da irin littafansu, irin jayayyar da za su yi da annabi da kuma sanar da su da sirranta
والمعرفة بمددهم وآمارهم وحكم حكمائهم ومهاجة كل أمة من الكفرة، ومعاربة كل فرقة من الكتابيين بما في كتبهم وإيلامهم بأسرارها ومكبعات علومها
da kuma ɓoyayen nan na ilmanta, duk Allah ya sanar da annabi da ba su labari da abin da suka ɓoye min zalika daga wancananka suka gayyaru suka canja
وإكبارهم بما كتموه من ذلك، وأيروه وغيروه إلى الاحتواء على لغات العرب
zuwa taruwa a bisa lugogin Laraba ga baki ɗaya kamar da makaranta a baya da kuma baƙin nan na lafazan nan na firaƙi ha jama'unta duk gaba ɗaya, jama'un Laraba gaba ɗayan su abubuwan da yake karanta.
وغرائب ألفاظ فرقها والإحاطة بلغو فصاحتها والإحاطة
Na'am. Da kuma kewayewa da dangogin nan na fasahata da kiyayewa ga kwanukanta da kuma irin wato ma'ana misalsalinta, abubuwan da suka fara na karin maganar Laraba da kuma hukunce-hukuncenta da ma'anonin waƙarta da keɓanta da kuma jawami kalima mata tara kalmominta zuwa sani
بلغو فصاحتها والحفظ لأيامها وأمثالها وحكمها ومعاني أشعارها والتكسيس بجوامع كلمها إلى المعرفة بلر الأمثال الصحيحة
da dangogin nan na misalce-misalce a sahihatu wanda suke ingantattu da hikimomi wanda suke mabayyana.
والحكم البينة لتقريب التفهيم للغامض
Wannan saboda kusantawa fahimta ne ga wanda yake mai zurfin abu, mai zurfin fahimta da bayani ga wanda suke abubuwa masu rikitarwa zuwa shimfiɗan nan na shika-shikan musulunci wanda babu tanakuli warware juna fihi cikinsa, babu taɓewa a cikinsa, tare da taruwan na shari'arsa a bisa kyawawan nan na tsabi'u da ladabai masu na yabo da dukkan wani abu wanda yake abin kyau, abin rarrabewa ne a shari'a.
والتبيين للمشكل إلى تمهيد قواعد الشرع الذي لا تناقض فيه ولا تكاذب مع اشتمال الشريعة على محاسن الأخلاق ومحامل الآداب وكل شيء مستحسن مفصل لم ينكر منه ملحد
Wani mai taurin kai ba za a ga yana musun wannan abun ba, amma wanda da yake zuwa akalin salimin, wanda yana da hankali kubatacce, ba za a ga yana yin musun shay'an wani abu ba illa min jihatul izlam, sai dai jihar tabewa ne in Allah ya tabar da shi kawai.
ذو إلل نعم إلا من جهة الاعتزال
Bal kullu jahidin lahu, bari duk mai musu gare shi ma da kafiri daga jahilai idan ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kira zai katartar da abin ya ce yana da kyau, zai kyautata shi ma ba tare da wai sai an tsayan masa da wani hujja ba ma alaihi a kansa.
وكافر من الجاهلية به إذا سمع ما يدعو إليه صوبه واستحسنه دون طلب إقامة برهان عليه. ثم ما حل لهم
Sannan abin da Allah ya halatta gare shi kuma na daga halal ya haramta gare shi kuma na daga munana, ya kiyaye kawunan su bihi da shi da mutuncinsu da dukiyoyinsu na daga hukuba da za a yi a nan duniya wal hudud da haddoji da za a yi a nan duniya idan mutum ya yi da tsoratawa da wuta kuma ajilan idan an je lahira kuma.
من الطيبات وحرم عليهم من الخبائث وصان به أنفسهم وأعراضهم وأموالهم من المعاقبات والحدود عاجلا والتكويف بالنار عاجلا نعم مما لا يعلم علمه
Ga duk wannan abin da Allah ya sanar da shi babu wani wanda zai san ilimin wannan abin, ba wanda zai iya tsayawa da shi, ba wanda zai san ba'alin wannan abin ma sai wanda ya gogayya da karatu shine zai san wannan.
ولا يقوم به ولا ببعله إلا من مارس الدرس والأكوف
Wanda ya lizima al kutubi a bisa littafai, ya bi littafai da yawa, shi ya kamata ya san waɗannan.
ومسافنة باب هذا
Da kuma bibiyan nan na ba'alin wannan abubuwan, ka bibi duk inda suke zuwa taruwa a bisa dangogin ilimai da kuma fannoni Na sani.
إلى الاحتواء على رروب العلم وفنون المعارف كالطب.
Kaman ka san ɓangaren ɗibbu, magani. Da kuma fassarar mafarki.
والعبارة.
Da rabon gado.
والفرائض. والحساب.
Da hisabi.
والنسب.
Da dangi.
وغير ذلك من العلوم
Da wani waɗannan na daga ilimai, duk sai ka san ilu waɗannan ilimai.
مما اتخذ أهل هذه المعارف.
Daga wanda ma'abota wannan sani suka yi riko da kalama huzancan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi bai karatun bai rubutun ba, amma duk ya san waɗannan abubuwa.
نعم.
Wanda su da yawa daga cikin ma'abota sani sun riƙe zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kudwatan, koyi ne ma da su, tare da cewa shi bai karatun ba, wanda ba wanda zai san waɗannan abubuwan in ba wanda ya tara waɗannan abubuwan da muka faɗa ba.
قدوة وأصولا وأصولا في علمهم.
Kuma ya zama suka zama abin da suka riko daga magana Annabi ya zama asali ne a cikin ilimin su ma.
كقوله صلى الله عليه وسلم
Kamar yadda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa, ya ce mafarki ya tabbata farkon mai fassarawa.
الرؤيا لأول عابر
In ka je ka gaya mutum mafarkin ka ya fassara, to wannan abin shine zai same ka na farko. Shi sa ake cewa an zaka yi mafarki, kada ka je ka gaya mutumin da bai san mafassara ba ko kuma wanda yake ba mutumin kirki ba, domin ya fassara ma wannan abin zai iya samun ka, ko ba haka ba ne? To shine.
وهو على رجل دائر.
Shi mafarki ya tabbata a bisa kafan nan ta tsuntsu, kamar yadda kafan tsuntsu kaga abu ne wanda ba zai tabbata ba, ainihin da zai iya faɗi ba, haka shi mafarki yake. Da faɗin Annabi da yake cewa mafarki kala uku ne.
وقوله الرؤيا ثلاث. نعم.
Akwai ruwaya haƙin, ruwaya ta gaskiya, mafarki na gaskiya shine wanda daga Allah yake kenan.
رؤيا حق. نعم. ورؤيا يحدث بها الرجل نفسه.
Akwai mafarki kuma wanda mutum shine yake zantawa kansa, abubuwan da kake yawan tunani a zuciyarka, in ka kwanta sai ka kai mafarki, wanda wannan abu ne kawai zancen zuci ne.
نعم. ورؤيا تحزين من الشيطان.
Tahzinin akwai da kuma mafarki na bakantawa mina shaidan, wannan kuma daga shaidan ne, shine kala uku. Da faɗin sa idan zamani ya kusanta, mafarkin mumini ba za ta kusanta ba, takzibu tana yin ƙarya, sai ga duk abin da mumini yayi sai ga abin ya tabbata gaskiya.
وقوله إذا تقارب الزمان لم تقد رؤيا المؤمن تكذب.
Da faɗin Annabi da asalin kowace cuta shine tuhumatu ne, abin nan cika ciki, gamba kenan, daga asalin kowane abu ne.
وقوله أصل كل داء البردة.
Duk wata cuta za ka cewa daga abinci ne zaka ci, ci maka ne, daga nan cuta za ta fara.
وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله المائدة حول البدن والأروق إليها.
Da abin da aka rawaito gare shi a cikin hadisin Abu Huraira dai da Allah tabbata gare shi, daga faɗin sa uwar hanji ita ce tafki na jiki gabaki ɗaya. Jijiyoyi kuma ilai hawa da su ne masu gangana a ciki, wato jijiya kama a cikin uwar hanji take zuwa, duk wani abu da za ta ci uwar hanjin ta ci, to daga nan kuma jijiyoyi za su dinga ɗauka.
وإن كان هذا حديثا لا نصححه لضعفه
Yace ko da dai wannan hadisi ne ba za mu inganta shi ba saboda rauninsa shi wannan hadisin da muka karanta.
وكونه موضوعا
Kai kasancewarsa ma hadisi ne maudu'i ma a wajen malamai ma wasu ma sun ce hadisi maudu'i.
تكلم عليه الدارقطني.
In an ce hadisi maudu'i, hadisi kenan wanda aka faɗa na ƙarya kenan, shine maudu'i. Takallama alaihi Daraqutni, wanda Daraqutni ya fito da wannan hadisi ya ce hadisi ne maudu'i ma. Wannan ya ishe mu tabbata cewa mai littafin nan ba duk ƙarshen adalci da wani abu da zai yi fa yayi fa a cikin littafin nan. Saboda zancen ka ce zaka soki wani abu game da hadisan da suke cikin waɗannan abubuwan ma sai dai rashin sani kawai da wasu abubuwan. Ka duba gani wannan hadisin da ya zo ma sai da ya dajiya ma a kansa, dan kada kawai ya faɗa ya tafi. Sai da ya faɗa ma ya faɗa ya ce hadisin ma ba za mu dogara da shi ba ma. An kawo shi ne a bisa buƙata, aka kawo shi kawai dan a yi magana zancin cewa Larabawa suna amfani da wasu daga cikin faɗan Annabi sallallahu alaihi hadisan Manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu daga ciki har sun faɗi irin wannan hadisan sun ce Laraba suna amfani da shi. Yace duk da dai cewa ba a amfani da shi hadisin, kasancewarsa maudu'i ne, tun an ce hadisi na ƙarya ne ba za a yi amfani da shi kenan, amma fa duk da haka sai da ya faɗa fa dan ya nuna adalci fa da amana na hadisin. Saboda haka yana da kyau lalle a kula. Da faɗinsa fiyayyen abin da za ku yi magani da shi shine ɗure ta kafar nan na hanci.
وقوله خير ما تداويتم به السؤود. نعم. واللدود.
Da kuma ɗure ta kafar baka.
والهجامة.
Da kuma ƙaho.
والمشي.
Walmashi shine da kaman flasko kenan, abin da za a sha dai idan kai kana zuwa ban ɗaki shine mashi kenan.
وخير الهجامة.
Yawwa, shine mashi din, ma'ana mashi tafiya kenan. To abin da zaka dinga kai kawo daga ban ɗaki zuwa inda zaka zauna kenan, shi ya isa a kiransa mashi.
وخير الهجامة.
Fiyayyen ƙaho shine a yi shi ranar 17 ko 19 ko 21.
نعم. يوم السابع عشرة وتسع عشرة وإحدى وعشرين. وفي العود الهندي سبعة أشية منها ذات الجنب.
A cikin udul hindi akwai magani guda bakwai. Yana da gare shi da gare abin da yake magani shine zatul jambi, shine maganin haki kenan.
نعم. وقوله ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بئن
Da faɗin sa Ibnu Adam a'an, dan Adam bai cika wani burgame ba, sharran mafi sharri min baɗinin daga ciki.
إلى قوله فإن كان لا بد
Zuwa faɗin sa in ya kasance ba makawa lalle sai mutum ya zuba wani abu a cikin sa, to ya kasa cikinsa kashi uku, kashi ɗaya na abinci, kashi na sha, kashi kuma na numfashi.
وثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للنفس.
Da faɗin sa an tambaye shi ga saba'u, meye saba'u ɗin nan da aka faɗa a Qur'ani?
وقوله وقد سئل عن سبع
Mutum ne shi ko mace ce ko kuma wani gari ne?
أرجل هو أم امرأة أم أرل؟ فقال رجل ولد عشرة تيامن منهم ستة
Faƙala sai ya ce mutum ne wanda ya haifi ‘ya'ya 10. Ta yamana minhum sittatu, mutum shida suka yi wajen Yaman, dama kenan, wata sha'ama mutum huɗu kuma suka yi Sham.
نعم وتشأم أربعة. الحديث بطوله.
Alhadisa bi duli, karanta hadisi har zuwa ƙarshe.
وكذلك جوابه في نسب.
Haka na jawabinsa a cikin nasibin nan na Qula'ata, dangin nan na Qula'ata, da wani wannan dai abin da Laraba ta buƙata a bisa shagalin ta bin nisabin nisaba, saboda ita dama abin ta shagala da shi kenan, a gane wani dan wani dan wani dan wani ne.
نعم. وغير ذلك وغير ذلك مما اضطرت العرب على شغلها بالنسب
Duk da aka tambaye annabi kuma ya amsa zuwa tambayarsa ga abin da suka saba gare shi min zalika na daga wancan nan kaso a wajen su.
إلى سؤاله عما اختلفوا فيه من ذلك. وقوله نعم
Da faɗin sa ya ce himyaru ita ce kan Larabawa, ita ce firata, wa mudhijun hamatuwa ita ce ƙwallo kanta, wa galsa matuwa shine makogaranta na Larabawa, wal azdu kabila azdu kuma shine wato kafadarta, wa junjumutuwa shine ƙwallo kanta, hamdanu kuma shine kashe karata, shine daidai inda ake ɗaukan daga baya kenan zuwa kamar inda tozo yake, shine kashe kara kenan.
نعم رأس العرب ونابها نعم ومزهجها نعم وقلسمتها نعم والأزد كاهلها نعم وجمجمتها نعم وهمدان ضاربها وذروتها.
Shi kuma bambancin su da wannan kahilu shine shi kuma tsakanin kafada da kafada shine kahilu. Shi kuma garibu shi kuma daga daidai wuyan shi kuma zuwa inda tozo kamar dabba take kamar tsakiyar baya kenan, shine waɗannan abubuwan, shine kashe kara kenan.
وقوله إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض.
Da faɗin sa cewa zamani ya kewaya kamar yadda yake ranar da Allah ya halicci sammai wal aral da kasai. Da faɗin sa a cikin tafki zawayahu ya faɗa, ya ce tafki wato ma'ana yana da kusoyinsa.
وقوله في الحول زواياه نعم
An ce zawayahu shine kamar kusoyi haka kenan, sawa'un daidai suke, wato ma'ana daidai suke kamar abin a ce square ne kenan da yanda yake ko ina nasa da yake.
نعم سواء. وقوله في حديث الذكر
Da faɗin sa fi hadisin zikiri a cikin hadisin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren tahmidi da tasbihi kenan.
نعم وإن الحسنة
Yace idan kayi kaga kyakkyawa guda ɗaya daidai yake da 10.
بعشر أمثالها فتلك 150
In haka ne ya zama 150 a bisa harshe in ka ambata, amma wa alfan wa hamsin, amma a mizani kuma guda 500,000 kenan.
على اللسان و1000 في الميزان. نعم. وقوله وهو بموضع
Da faɗin sa shi ya zo wani bigire ne da babu ɗakin wanka, sai ya faɗa ya ce
نعم موضع الحمام هذا.
wannan bugiran ɗakin wanka ne wannan, na'am ko ya faɗa ko ma na'am ne ma to madalla wannan bigire ne ɗakin wanka, wato wannan wajen ya dace da ɗakin wanka kenan.
نعم إيه. نعم نعم. وقوله ما بين المشرق والمغرب قبلة.
Da faɗin sa abin da yake tsakanin mahudar da rana da mafaɗar ta kibla ce.
وقوله لأيينة أو الأقرع نعم أنا أفرس بالكل.
Da faɗin sa ga Uyainata ko kuma a Qara'u bin Habisin ne, a farasu bil hayl ni ne mafi gwanin hawa doki daga gare ka.
وقوله لكاتبه
Da faɗin sa likatibihi ga wanda yake masa rubutu ya ce ka ajiye alƙalami a bisa kunnanka, domin shi ne mafi tunatarwa lil mumilli ga mai yin shifta daga an gaya maka abu nan da nan, wato in biro ne ka ajiye a nan kunnanka, yan daga an faɗa haka nan da nan zaka tuna kai maza ka rubuta.
بئ القلم على أذنك فإنه أذكر للمملة. هذا ما أنه صلى الله عليه وسلم يكتب ولكنه أوتي علم كل شيء
Wannan fa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama kana la yaktubu ba, an san baya rubutu ba, amma an bashi ilimin kowane irin abu an bashi,
حتى قد وردت آثار بمعرفته قرب
har sai da hadisai ma sukan gara hurufal haɗi daidai da ilimin rubutu ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da baya rubutun, amma duk Allah ya bashi.
وحسن تصويرها
Duk yanda za a kyawunta rubutun a rubuta shi ke yi kyau, kamar faɗinsa da yake faɗa kada ku miƙa Bismillahir rahmanir rahim, wato in za ku rubutu bismillah daidai sinin, kada kawai ka rubuta bim ban sinin wannan dungun sinin kuma baka rubuta shi ba, kawai ka rubuta ba ka rubuta mimi, ya zama dungun sinin bai fito ba, shine maddu bismillah ɗin nan.
كقوله لا تمدوا بسم الله الرحمن الرحيم.
Kada ku yi haka, ya zama dungun sinin ya fito.
رواه ابن شعبان من طريق ابن عباس.
Ibn Sha'ban ne ya rawaito wannan daga ɗari Ibn Abbas.
وقوله في الحديث نعم الذي يروى
Da faɗin sa a cikin hadisi wani wanda aka rawaito ga Muawiya dan shi ma yana rubuta rubutun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana rubutu a gaban Annabi, sai Annabi ya gaya masa ya ce alƙid da wata ka gyara tawada kan zaka rubutu ka yi tawada mai kyau, ka kuma feƙe alƙalami, ka tsaye da bawa, to ba ɗin kai mata dungu, kada kawai ka ki rubuta mata dungu ɗin nan, kuma ka raba sini in zaka rubuta sinin nan ka rubuta shi kada ya zama ya kwambale ya haɗe, kada ka mimi kuma ya haɗe ya kwambale mimin.
أنه كان يكتب بين يديه صلى الله عليه وسلم فقال له نعم نعم وحرف القلم وأقم الباء وفرق السين ولا تعور الميم.
Shi sa za ga aramomi duk irin waɗannan ladabin suna koyawa waɗanda suka karatu a irin gaban aramomi, za ga idan abin ya mimin ya haɗe sai ga sai an ƙara buɗa shi. Duk dai waɗannan abubuwan yana daga ciki, ko sinin yayi zai ga an buɗe shi dai.
وحسن الله
Wa hasinillah ko ka kyautata sunan Ubangiji, kuma in za ka rubuta sunan Allah ka kyautata rubutawa.
ومد الرحمن وجويد الرحيم.
Rahman ɗin kuma ka miƙa shi ma, ka kyautata rubutun Rahim ɗin nan za ka yi.
وهذا وإن لم نسسه الرواية أنه صلى الله عليه وسلم كتب فلا يبعد أن يزول علم هذا.
Wannan ko da dai ruwaya bata inganta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rubutu, wannan magana da ya faɗa kamar ya ɗan yi itirazi ne a fakaice ga faɗin Abul Walid al-Baji da yake magana, dan akwai ɗaya daga cikin wanda ya yi mudawwana sharhi fa haka Abu Imran Sani ibn Yunusan wa salisuhum Baji wa Zurquna Rabi wa Huz ibn Shas wa Ibn al-Bashir wa Jattaza wa billahi tawfiqi wa jalla basabiu, mutum bakwai da suka yi wa mudawwana suniniya suka yi mata sharhi ɗin nan. To shi Abul Walid al-Baji shine yake maganar wannan maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin annabta ne bai san wannan abun, amma bayan annabta ya sani. To shine yake kauda wannan abun cewa a'a, bayan annabta Annabi sallallahu alaihi wasallama dama baya rubutu.
To shine yake magana cewa ruwa ta inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk da bata inganta cewa yayi rubutu ba.
نعم كتب. نعم فلا يبدو أن يزول علم هذا.
To amma bai nisanta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an azurta shi sanin wannan abu.
نعم ويمنع الكتابة والقراءة.
Kuma an hana shi ma rubutu, an ayi mana alkitabata ko an hana shi rubutuwar qira'ata da rubutu din da karatu da rubutu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da cewa gashi ba a bashi rubutu da ilimin karatu da rubutun ba, amma duk wannan ilimin yadda za a yi rubutun Allah ya bashi.
نعم. وأما علمه صلى الله عليه وسلم بلغات للعرب بلغات للعرب.
Amma ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lugar Larabawa da kuma kiyaye shi da kiyaye wani ma'anonin na waƙoƙi, wannan lamari ne mashhuri fa.
نعم وحفظه معاني أشعارها فأمر مشهور قد نبهنا على ضعفه أول الكتاب.
Wannan mun faɗakar a bisa ba'alinta a wannan kitab, mun faɗe shi, mun yi maganarsa.
وكذلك حفظه لكثير من لغات الأمم
Haka na kiyayewarsa da yawanci daga lugogin nan na al'umam na Laraba, kamar faɗinsa a cikin hadisi sana sana, ma'anarsa yana nufin da habashiyanci ana nufin yayi kyau, yayi kyau.
كقوله في الحديث سنة سنة وهي حسنة بالحبشة.
Da faɗinsa wai kasur harju ɗin nan da ya faɗa a cikin hadisi, aka tambaye Annabi me ya harju din, ya ce alqatl, shine kisa kenan.
وقوله ويكسر الحرج. والقتل. نعم. وقوله في حديث أبي هريرة أسكنبا أشكنب دردا
Da faɗinsa a cikin hadisin Abu Huraira ashkamba Darda, shine ma'ana ciwon ciki yake nufi ashkar me yana nufin ciwon ciki kenan bil farisiyanci da farisanci zuwa wani wannan dai
أي وجع البدن إلى غير ذلك مما لا يعلم باب هذا
wanda ba'alin wannan ma wani ba zai sani ba, ba zai iya mutum zai iya tsaye sani da wannan abun bai tsaya da shi ba ko ba'alinsa ma, sai wanda ya gogayya da karatu, wanda ya lizuma a bisa littafai, da wanda ya bibiyi ahalin nan na littafan umrahu, mutukar ransa kana yin karatu, sannan zai san waɗannan.
ولا يقوم به ولا ببابه إلا من مارس الدرس والوقوف على الكتب ومسافة أهلها. وهو رجل.
Shi ko tare da shi Annabi an san shi ne, shi mutum ne kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ummiyun shi lam yaktub wa lam yaqra.
نعم نعم كما قال الله تعالى أمي لم يكتب لم يقرأ.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san bai rubutu bai karatu ba.
نعم نعم أو ولا عرف بصوبته من هذا صفته
Wala urifa bi suhbatihi man hazihi sifatu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san shi ya aboci wanda yake ma sifar sa ma yana yin irin waɗannan abubuwan ba, yana da wannan karatukan ba.
ولا نشأ بين قوم لهم علم.
Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi ba tsakanin wasu mutane wanda suna da ilimi ba ko kuma karatu li shay'in ga wani abu min hazihi al-umur, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan ba a san cewa Annabi ya tashi a cikin wasu mutane ko kuma ya je wajen wani wanda ya san wannan abun ba, balantana a ce shi ya koya masa.
نعم ولا قراءة لشيء من هذه الأمور. ولا عرف هو قبل بشيء.
Shi kuma Annabi ba a san shi ba kafin wannan lokacin da wani abu min hada gare ta cewa ya san wannan abun.
قال تعالى وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك الآية.
Allah madaukakin sarki ya ce ba kai ce ba kasance kana karanta wani littafi ba gabo ko ba ka rubuta shi da hannun damanka. Kaga dan Allah ya nuna cewa babu wani abu da Annabi yi da kana yi, ya ce izal lartabal mu'minun ko da wa'ancan masu barna ma ya dinga tunanin ma ko da ma can ai ka iya ne yanzu kirkira kai al'ayata.
نعم نعم إنما كانت غاية معارف العرب
Cewa mutukar nan na ma'ariful arabi, mutukar ilimin Larabawa shine sun san dangi, wani dan wani dan wani dan wani, ilimin su kenan.
النسب وأخبار أوائلها
Da kuma farkon san awaili ya farkonta labaranta, wato sun san dangin su, wa shi'ir da waƙa da fasaha.
والشعر والبيان. وإنما حصل ذلك لهم بعد تفرج لعلم ذلك.
Cewa wannan ya tabbata gare su ne bayan sun kaɗaita li ilmi zalika ga sanin wancan nan. Duk abin da ga Laraba daga baya sun sani sai zuwa suka je suka nemo, amma ilimin da suka sani shine waɗannan abubuwan da aka sani.
نعم
To balantana a ce a wajen su ya koya.
نعم والاشتغال بطلبه ومباحثه علم
Da shagala bi dalabihi da neman ilimi da kuma binciken ahalin anu gare, sai daga baya Laraba da suka je wannan sannan suka gano wannan.
وهذا الفن نقطة من بحر علمه صلى الله عليه وسلم.
Wannan fanni duk abin da ka ji an ce na ilimi fa wannan ɗigo ne min bahar ilimi daga ba'arin ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا سبيل إلى جهد الملحد لشيء
Babu wani tafarki zuwa musun mai taurin kai ga wannan daga abin da muka ambata, ba zai iya musu ba.
مما ذكرناه. نعم ولا وجد الكفرة هيلة
Kafirai kuma ba za su samu wata dabara ba a cikin ijewan abin da muka nassanta, sai dai kawai kullum da su dinga faɗa su dinga cewa haza asadirul awwalina, wannan ƙarece ƙarece ne na mutanen farko kawai, abin da za su dinga faɗa kenan kawai.
في دفع ما نصصناه إلا قولهم أساطير الأولين. وإنما
Saboda ba za su iya yin komai ba sai dai wannan. Wa inna ma yu'allimuhu basharun, cewa su ce mutum ne yayi sanar da shi.
يعلمه بشر. فرد الله بقوله لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Sai Allah ya musu raddi da wannan magana da suka faɗa. Suka ce harshen wannan da yake taurin kai gare shi a ajamiyun ne, a wanda suke cewa annabin shi ya koya wa annabin ma, to ai shi ba ma balarabe ba ne ma in suna faɗan wannan abin. Wa hadha lisanun arabiyyin, shi ko Qur'ani lisanun arabiyyin ne mubinun ai.
ثم ما قالوه نعم مكابرة الإياء
Sannan abin da suke faɗa mukabaratu iyalin ne ma, wato ma'ana kamar taurin kai ne na ganin ido, abin da ka gan shi kurukuru kuma ka zo ka dinga taurin kai.
فإن الذي نسبوا نعم تعليمه
Don abin da suka dangana ta'alimahu sanar da shi ilaihi zuwa gare shi, wanda suke cewa wai ya koya wa Annabi duk waɗannan abubuwan na Qur'ani.
أما سلمان
Ko dai a ce in ma Salmanu ne, Salmanul Farisi ne, ko kuma Abdur wanda yake awul Abdur Rumi, ko kuma bawa ne wanda yake Rumi.
أو العبد الرومي. نعم وسلمان.
Wa Salmanu, shi ko Salmanu.
إنما عرفه بعد الهجرة.
A ya san shi ne ai bayan sai da aka hijira ma sannan annabi ya san shi ma.
ونزول الكثير.
Da kuma saukar yawanci min alqur'ani da qur'ani ma sannan ya san shi ma.
وظهور ما لا
Da bayyanar ma abin da ba zai lissafu ma min al-ayati da ayoyi da yawa sun faru.
وأما الرومي.
Da kuma Suhaibur Rumi shi kuma.
فكان أسلم.
Ya kasance ya musulunta ne.
وهو يقرأ على النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi yana karatu ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
واختلف في اسمه.
An sa'a ma a cikin sunansa.
وإلى.
Kila an ce bar annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zama a wajensa ne inda marwa, a wajen Marwa.
بل كان النبي صلى الله عليه وسلم عند المروة.
To dukkanin su waɗannan guda biyun da aka faɗa aka ce su suka koya annabi ma, dukkanin su ma a ajamiyi ne, babayi ne ma, ba ma larabawa ba ne.
وكلاهما أعجمي اللسان.
Shi kuma qur'ani ba larabe ne, to ta yaya za su koya masa?
نعم. وهم الفصحاء.
Su kuma masu fasaha larabawa fasihai ne.
نعم. اللد.
Alluddu mai tsananin masu fasaha luddu.
نعم.
Masu fasaha ne masu tsananin husuma kuma a wajen suna da fasaha amma suna da tsananin husuma.
نعم. نعم.
Wal huɗu ba wal lusun kuma masu huɗu ba ne kuma allusun masu fasaha.
نعم. قد عجزوا عن ما أتى به.
Sun gajiya ga barin mu'arala da shi.
نعم. والإتيان بمثله.
Da kuma zuwa da abin da ya zo da shi.
بل عن فهم وصفه.
Bar fahimtar ma sifarsa ma.
وصورة
Wa surar talibi da suran ma littafin ma wa nazmihi da kuma abin da littafin ya tsara ma sun kasa fahimta ma.
فكيف بأعجمي الكلم؟
To yaya wanda yake baubawa alkana, wanda yake magajiyin magana zai iya zuwa kuma a cewa shine ma zai zo ya yi Qur'anin har ya koya wani ma?
نعم. نعم. نعم.
Na'am, wannan magana haka take.
وقد كان سلمان.
Wannan ganin mu kwana anan alhamdulillah.
Ya kusan
Karasa.
Ɗan kaɗan.
To Salmani ya kasance, na'am, a kwana, na'am, aw bal'amu shine ar-rumi.
Na'am.
Kila sunansa kenan, aw ya ishu.
أو يعيش.
Ko kuma jabru ne, aw ya saru alhati layin bi ismihi, cewa sunan wancan rumi din da aka yi magana ne, mutane da dama sun faɗi sunan kala kala cewa wannan sunayensa.
نعم. بل أظهرهم.
Ya tabbata bayan azhurihim a gaban su ayi.
يكلمونهم.
Suna magana da shi.
مدى أعمارهم.
Mutukar rayuwarsu ai a gaban su ya tashi.
فهل حكي
An wahidin minhum shay'an, an haikoto wani abu daga ciki daga cikin daga misalin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
من مثل ما كان يجيء به محمد صلى الله عليه
Shi wannan inda suka ce shine ya koya annabi, a wajensa an taba jin wani abu ya faɗa shi a wajensa?
وهل عرف واحد منهم بمعرفة شيء من ذلك؟
An san wani ɗaya daga gare su da sanin wani abu daga cikin wannan, a ce yau gashi ya yi irin abin da annabi ya yi?
نعم. وما منع العدو
Da abin da ya hana abokan gaba a wannan ranar a bisa duk yawan adadinsu da kuma dawwaman nan na ɗalabi neman sa da kuma ƙarfin hasada da suke masa ya zauna zuwa wannan ya riƙi anhu gare shi ailan kuma cikin zance ma yu'arilu bihi, abin da zai mu'arala da shi.
حينئذ على كثرة عدده نعم. ودؤوب طلبه وقوة حسده أن يجلس إلى هذا فيأخذ عنه أيضا Ma yu'arilu
In dai za su yi tare da cewa ga su masu fasaha ne, tare da gabar da suke masa, ga ƙarfin hasada, mai isa wani daga cikinsu ba zai zauna a ce ya zo ya kawo wani abin da zai musu da annabi ba?
ويتعلم منه ما
Kuma ya sani abin da ma ya tajibihi ala shi'ati, ya zama ya san abin da zai kafa hujja da shi a bisa jama'arsa. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam an haka ce haka ne, to su ma su zauna su koyi wannan abin da suka ce wannan abu ne, wannan mutumin da ya koya annabi su zauna ya koya musu man, su zo su kafa hujja da shi kuma akan annabi.
كفعل النضر بن الحارث.
Kamar aikin nan na Lar bin al-Harisi.
بما كان
Da abin da ya kasance
يحمرق به من أخبار كتبه.
yana ƙarya da shi daga labaran nan littafansa.
ولا غاب النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai taɓa fakuwa ba an kaumi gabar mutanensa, balantana a ce ai ya yi tafiya ne ya je koyi wannan abin.
ولا كثر اختلافاته إلى بلاد أهل الكتاب.
Kuma sabaninsa bata yawa ba zuwa garuruwan na Ahlul kitabi, ba a ji wa cewa ya kai kawo ya je ya dawo ya je ya dawo wajen Ahlul kitabi, balantana a ce fa yuqalu, balantana a ce cewa ya samu madadi daga wajen su ne.
فيقال إنه استمد منهم. بل لم ينزل بين أظهرهم.
Bar ma bai gushe ba, yana nan a gaban su, annabi yana nan tare da su.
يرعى في صغره
A nan yana kiwo a cikin ƙarancin rayuwarsa, a nan tare da su yake da kuma ƙuruciyarsa da ya tashi a bisa al'ada annabawan da suka kiwo, shi ma haka ya tashi a gaban su ba inda ya je.
وشبابه على عادة أنبيائهم. ثم لم يخرج عن بلادهم إلا في سفرة أو سفرتين لم يطل فيهما مكث
Sannan bai fita daga barin garin su ba sai dai tafiya bata wuce ɗaya ba ko tafiya guda biyu da aka kawo wanda shi ma zamansa bai tsawo ba a cikin tafiyar da annabi mutuƙa mudda wadda ya tamilu fihi ta'limul qalili wanda sanin kankani ma zai iya yiwa a ce tafiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yiwa, bai zai yiwa a ce kankani ma daga cikin qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya a can ba ma.
مدة يحتمل فيها تعليم نعم. فكيف الكثير؟
To ta yaya kuma duk qur'anin ma mai yawa za a ce kuma daga can ya koyo?
بل كان في سفره في صحبة قومه ورفاقة عشيرته.
Bari ya kasance a cikin tafiyarsa ma a cikin abotan na mutanensa da kuma taruwan nan na wani faƙi ko da kuma karabka, yana tare da karabka wa ashiratihi da danginsa.
نعم. نعم.
Duk inda za a tafiya ma ba shi kadai yake tafiya ba, tare da mutane ne, balantana a ce ma ai da aka tafi ma ya je ya koyo wani abu.
لم يجب عنهم.
Bai fi ku a nan gare su ba kuma su annan makarabta abin da ya tafi tare da su suna tare.
ولا كالف حاله مدة مقامه
Kuma halinsa bai saba wa mutukar zamansa bi Makka a Makka na daga ilimi, a ce yau ya je ya koyo ilimi.
نعم. من تعليم واختلاف.
Da kuma sabawa.
إلى حبر.
A ce ya je ila habrin zuwa wani malami.
أو قس.
Ko kuma malamin gora, a ce ya je wajen wani malami wanda zai yake mai wa'azi ko yana zuwa wajensa.
أو منجم.
Ko kahinin ko wani boka.
أو نعم.
Ko kuma wanda yake masanin taurari.
نعم. بل لو كان هذا بعد كله.
Bari dai da wannan duk gaba ɗayansa ma ya kasance.
لكان مجيء
Ai da zuwa da abin da ya zo da shi.
في معجز القرآن قاطعا.
Mu'jizar Qur'ani wanda yake mai gaji da Qur'ani da ya zama mai yankewa.
لكل عذر.
Ga dukkan wani uzuri ma, da duk wannan abin da ya zo da shi ɗin nan ba a taɓa ji cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗaya daga cikin wannan malaman, balantana a ce wai ya koyo ba.
ومدهبا لكل حجة.
Da ya zama kuma mai darzawa ne da kulli hujjatin ga dukkan na hujja.
وملجئا لكل أمر.
Mai bayyanawa kuma da kulli amrin ga dukkan lamari kuma. Alhamdulillah. Fatihar salatul fatih. Fatiha ɗaya salatul fatih wa hadiya ga shehi. Alam nashra ga alifa Allah ka bar lafiya. Ayatul kursi da ilafi na abubuwan da ake ta yi na kidnapping ɗin nan da shauransu da ababen tsoro da muke ciki, Allah Ubangiji ya amintar da mu da alƙawarin. Wannan hali na matsi da ake ciki, Allah kawo yalwa. Alam nashrah. Yaranmu da suke jarraba a marhaloli kala-kala, Allah Ubangiji ya ba su sa'a da alfahmu. Salatul fatih. Yara da suka kauce hanya, Allah dawo da su hanya ta gari. Salatul fatih. Marasa lafiyar mu na asibiti da wanda suke tafiya da shi, Allah Ubangiji ka ba da lafiya. Wanda suke da lafiya kuma Allah ya ƙara lafiya. Salatul fatih. Na sauran musulmi Allah ya ga yan uwan shehi da almajiransa da sauran aminansa, karanta kullu Allah ƙafa uku, kai Allah Ubangiji ya kai musu. Samari da yan mata da zaurawa, Allah Ubangiji ka ba da abokan zama na gari. Allah ka hore musu yanda za su yi kuma. Salatul fatih. Karanta fatiha. ومن يهد الله وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وهاجرنا وغيرنا ضعينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.